Zalika shugaban ƙungiyar dambe ta jihar Sokoto. Haka zalika sakataren haɗaɗɗen ƙungiyar masu gidajen dambe na ƙasa kuma ambasada na zaman lahiya na Afirka baki ɗaya, wato Ahmad Muhammad Tambuwal. Muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shirin. Haka zalika ina tare da abokan aiki na daga wato tashoshi da dama kamar Jaruman Dambe TV, 'Yan Mazan Jiya, a Dambe Africa News, a Gidan Dare Dambe and Sport News da Shamsu Shagon Hassan Niga TV. Duka suna yi maka barka da zuwa. To, a gafarce ni. Kamar yadda na saba gabatar suwa ko yaushe ka kira mu irin wanga gangami, akwai magana.
Gaskiya.
Ne magana ka?
To, jama'a, assalamu alaikum. Ina ma kowa fata alheri, kuma an ga an daɗe ba a gane mu a kan wannan ba. Gaskiya ne, duk sanda na kira masu YouTube don a yi magana, na kira su ne don abu uku. Idan akwai wata matsala wadda ya kamata a gyara, ko akwai wani information wanda ya kamata mutane su sani, ko wani abu wanda ko wanda ba a sani ba wanda ya relating to ƙungiyoyin ga namu, don sanin kowa ne cewa yanzu muna da credit, mun yi ƙoƙari akan wasu abubuwa waɗanda da ba a yi. To, abin da ya sa ni kira mu a yau, magana ta ta farko zan yi ta ne akan masu YouTube a Najeriya. Lokacin da muka zauna a Kaduna, sai da muka gayyaci duk masu YouTube, kuma at least mun samu best representative. Mun zauna da su har sahe da mu da su, kowa ya ba da shawara. Shawarorin da an kasa cikin constitution, ina tunanin ma 'yan YouTube wajen guda huɗu biyar ne aka sa a ciki, saboda ba YouTube ba ka ɓoye mai, babu abin da bai sani ba. Da mu da kudu abu guda ne. Sanin kowa ne, cikin ƙa'idodinmu mun faɗi, duk wani mai YouTube wanda zai zauna shi hira da ɗan dambe, ko shi hira da ɗan kallo, ko shi hira da mai gidan dambe, idan ya tabbatar da wannan hira da zai yi za ta iya kawo matsala, to kada ita. Saboda yanzu abin da muka nema haɗin kai, ba muna biɗa abin da zai kawo lalacewa haɗin kai. To, particularly Aliyu Muhammad, a kai ne zai yi magana a yau. Aliyu Muhammad ya sha zaunawa shina creating problem tsakanin 'yan dambe da 'yan dambe, tsakanin masu gidajen dambe da 'yan dambe, tsakanin 'yan kallon dambe da masu gidajen dambe. Ni kaina wannan shine na huɗu zuwa biyar wanda na sha kira ne, na sha bashi warning. Mun haɗu a Kaduna, ya san da wannan abin, ya san da wannan doka, kuma ya gane abin da muka ne. To, abin da ka ban mamaki, sai kuma shi tashi shina wasu abubuwa da ba daidai ba. Abubuwan da ya zauna suka yi da shi da Songom shekaran jiya, ko saurare su ya san ba daidai ba ne. Ban san abin da Aliyu Muhammad yake da sha'awa na ya zauna shi waɗannan abubuwa, saboda matsalar Sangom da ake magana, da ni da Ɗanliti da Ɓanɓarewa da shi Songom da Aminu na Katsina, wannan matsala ta daɗe tana going around wajen sati 3. Aliyu ya san da wannan. To, menene dalili na Aliyu, tun da can yake wurin Ɓanɓarewa, ya san komi, ni muna magana da shi, yana magana da Ɗanliti, kuma yana magana da Aminu. To, me ya dalilin shi na ɗauko waɗanga abubuwa har waɗanda da wuce na so ya kawo su? Don haka yadda mu muke da ƙungiya.
Kafin ka ci gaba, so da yawa ai kayan maganar laifi. Kafin na ji ina ga kana ƙoƙarin ka faɗi hukunci ne ko wani mataki da ake magana ka
To.
Specifically, menene ya yi wanda kuke ganin ba daidai ba?
Good.
In kuskure ne, maybe kila ku yi kira gare shi ya gyara.
Yanzu na ɗaya, caption ɗin da ya rubuta ma akan matsayin abin da ya rubuta ba daidai ba. Ko ba caption ɗin ya rubuta ba?
Ba amfani ne da maganar da yaro ya yi caption da ita ba ne.
To, caption ɗin malaki kai ka sani. In ka ce don ya taɓa cewa masu gidajen dambe munafukai ne, ya sa hotona kuma ya yi caption da ni. Na kira shi kuma da ku muka hira akan ni shi ka ce ma munafiki. To, kaga bai ɗau kuɗi ai ba hauka ba. Tahi yaro ma ya faɗi. Akwai wata kalma ai na ga da kake yi. Ko hirar da muka yi da kai, akwai hanyoyin da ka kai kana tambayar da jawabi. In ma yaron ya ce haka nan, to shi bai kamata ya rubuta haka nan.
Ya rubuta ne kawai don shi gwada ma mutane akwai matsala, a buɗe a kalla don ya samu kuɗi. To mu wannan laihi ne gare mu. Ka gane? Na kuma kira shi, ya kira ni, ya tambaye ni, na ga hirar da ya ce na gani. Menene laihin shi? Na faɗa mai laihi ne guda huɗu. Na ce kuma wallahi za mu yi mishi hukunci. Ba za mu ƙyale shi ba tun da wannan ni a rayuwata tun sanda nika dambe ni ban taɓa sanin sanda kai wannan laifi ba. Kuma ga jimashi in su waɗanga sabbi ne ko kuma ba su kai ku ba.
Gani ga.
Ga kuma ni ga nan sarkin mahaukata na masu kallon damben Najeriya. To amma dai ko Shamsu na haukatai, sai dai shi haukatai akan Jamus, sai dai haukatai akan ɗan dambe da ra'ayin shi. Amma Shamsu ban taɓa jin attacking personality na kowa ba. Sai dai ka ga lahin Shamsu akan abin da yake so. Ka fahimce ni? To amma menene kuma yanzu wagga hira da na kira ku mu yi? Na kira ku ne domin in ja kunnen mutane, in yi ma mutane bayani kuma a samu mafita ga wannan al'amari. Idan wannan hira da za mu yi za ta iya kawo matsala, ba ta da wani amfani.
Sosai.
So me dalilin shi? Mun dai matsalar ga ɗaya, an yi matsalar ga biyu, an yi matsalar ga uku. To ya san da ita, to me dalili? Akwai ran da ma Sango ya tsere, sadda ɓanɓarewa ya ce ya taho ya same shi, ko bai dambe zai bashi 250,000. Ya tsere ya to gida, yana sauka, Aliyu ya sani kawai sai na ga zauna da shi, kuma yana hira da shi. Sadda ɗali ce kire ni, ya ce to ka ga yaron ka ko? Ni ce eh, amma dai still bari mu ji abin ya ce. Kuma sai da ni kiran ce don me za ka hira shi? Tunda ka san to ɗin is illegal. So mina nake ka son kai creating? Kai provoking Aminu, ko ka sa Aminu ɗauki ɓanɓarewa mai laifi, ko ka sa mu mu yi wani abu. Dama the essence of duk wani abu don ci gaba aka yi ne ko kuma da a yi highlighting wani abu. So a bisa ga waɗanga laifuka da ya muna, ku kuna da ƙungiya, a ƙungiyar ku tana da shugabanci, kuma duk kun yarda da shugabancin ƙungiyar ku. Ina ganin wanda a shugaban ƙungiyar ku shine Maman Skifa, Mama Daudu. To don haka kai ne shugaba. Aliyu Muhammad ya muna laihi, ka san dokokinku, ka san dokokinmu. Don haka na rubuta takarda matsayina na sakatare na haɗaɗɗun ƙungiyar masu gidajen dambe. Zan tura maka wannan takardar ta muna ƙara ku yi ma Aliyu Muhammad hukunci akan waɗanda abubuwan da yake creating. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba, biyar ba, sun fi 10. Mun ba ku sati ɗaya, idan ba ku yi mai hukunci na yadda ƙungiyar ku ta yi ba, to mu masu gidajen da za mu yi to mu mai hukunci daidai da yadda mu kuma namu constitution ya ce. Wannan shine magana ta ta ɗaya da ku. To, magana ta ta biyu zan yi ta ne akan Sangom. Idan Sangom ya san bai yi laifi ba, ko kuma idan Sangom ba rena mu yayi ba, menene dalili ne na hitowa yana ba da hankuri? Na ɗaya, ina son kowa shi sani, akwai matsaloli waɗanda na taso sun yi guda huɗu. Kuma Sangom ba yaro ba ne, saboda komi Sangom ka balo yin kuɗi shi ka balo.
Sosai.
Yanzu me yasa Aminu zai ɗauki naira 300,000 ya bashi tun cikin azumi sadda babu dambe, kuma ya koma ya anshi 500,000 na ɓanɓare? To kaga wannan ba a yi adalci ba. Yanzu ina Sangom ya yi damben 800,000? Sangom nan ya to Sokoto, kowa fara ganin Sangom Sokoto ga Sangom.
Sosai.
Da aljanin Ali Kanin Bello sun buga dambe.
To da shi da aljanin Ali Kanin Bello babu ma ko sun gani. To duk ta ɗaukaka ta Allah ta.
Haka ne.
Sangom ya tashi ya je Kano. Ɗan Liti ya ƙara promoting ɗin shi, ya ƙara hidda shi.
Sosai wallahi.
Aminu Katsina ya ɗauke shi ya kai shi Katsina. Duk wanda ya san Sangom ko ya san wani quality ko wani abu na Sangom ga dambe a Katsina ya san shi. Sannan kuma ko yana so ko bai so, mai gidan damben Katsina mai gida ne. Amma menene dalili nai na hitowa cikin YouTube yana ce mai munafiki maci nama? Me yasa yake faulting masu YouTube ya ce wani wannan magana ya da akan Ali Ramos ba daidai ba ne. Ali Ramos shi ba mai gidan dambe ba ne. He has reformed his character, for example. To sannan yanzu kai Sangom, idan kai nasara ga dambe, sannan kai kake kai adda magani. Amma duk sanda an ka buke ka a dambe, shi mai gidan dambe shi maka magani. Wannan ba daidai ba ne. Jiya na ga wani clip an tura mini shi na wani something Iraki. Wallahi an ce comedian ne.
Comedian.
Ni ban san shi ba. Amma wallahi har biɗa ta na sa a mini. Saboda ya yi wasu maganganu waɗanda ni reasoning da su kuma na ji daɗin su a kan 'Yan kallon damben jihar Sokoto. Na ji daɗin abin da ya ce.
Ya maganganu cikin
Ya ce ciki a comedy kuma, I like the clip, I have the clip in the real. Ya ce yanzu Bahagon Mai Takwasara ya je Kano, Alasan ya buge shi sau biyu a Kano, Autan Mama ya buge shi a Kano, Ɗan Zakalkala ya buge shi a Kano, kuma duk waɗannan sai da ya buge su dora mata sun zo. Amma har yanzu shi wannan yaron bai ji mutum guda daga cikin supporters na Gurmaɗa ko na Kano ba ko wani abu da ya ce ɗan Liti mai magani an ka buge shi. Yanzu da Sokoto ne, the next thing za a cewa Tambola ya watsa ruwa, ko Tambola ya gaisa da shi, ko Tambola mai magani, a shaga kuɗin mota shi ta yata ko shi baggai. Ni na ji daɗin wannan clip ɗin domin ku 'yan kallon dambe jihar Sokoto ku gane abin da aka yi da irin allegation da cin zarafin da kuka yi. So Sangon, waɗannan abubuwan da kai ka sani, na sani, mun yi da kai ɗaya, mun yi da kai biyu, mun yi da kai uku, duk akan waɗannan irin matsaloli. To lokacin da an ka ce min ka sani wata ɗaya ya kamata a ce ka yi Katsina, saboda 100,000, ni wallahi ban iya baka naira 150,000 ka to Sokoto kai wata ɗaya. Ni ban iya, wallahi ban iya baka, don ka sani. To shi har ya yarda na shi kake ya baka 100,000 ko ai ya taimake cikin azumi ya baka su ba ana da yawa.
Ciyaman, shi kana magana Sangom akan maganganun da ya yi a cikin YouTube ko abin da ya yi tsakani ne da ƙungiyoyi ne?
a cikin YouTube Ai ai magana duk biyu ce.
Ya kamata
Duk biyu ne.
Ai biyu ce. Akwai magana da ya yi a YouTube, ita nake attacking. Sannan akwai abubuwan da ku ba ku sani ba waɗanda mun kai da shi da ni da mai gidan dambe, don ka ai kana gani ne Maraba kullum kullum.
Gaskiya ne.
Kuma in za ka saurari mai gidan damben Katsina, ai yayi wani bayani. To ina so in faɗa ma mutane wannan abin ba farko ba ne, amma saboda mu ƙungiya da shugabanci mun zauna, we analyze things, mun zauna kuma mun yi solving problem, duk ba ku ji ba. Ko yanzu sanadiyar da ya sa ku ji, saboda mun ga abin ba mai karewa ba ne. Na gaya ma Aminu Ɗan Auta, Sangon ba a dambe dole. Komi mutum za a yi sai da ra'ayi a kai.
Ƙwarai da gaske.
Don haka Sangon bai da buƙatar Katsina, bai da buƙata. Ya yi sati 2 a Katsina, ya ba shi naira, ga ka'idar mu ma ba a mai da kuɗi.
Ba a mai da.
Amma saboda in akwai matsala to gama a gyara ta da abin ta ci gaba. Na kira Ɓanɓarewa, na faɗa mai ga Sangon na ya zama nashi abada tun da gida ne.
Sosai.
Tun kahin Sangon ya yi wa magana. Amma 150,000 na Ɓanɓarewa na Aminu ya ba shi abin shi. Ya ce zai tura ma Aminu, ni ce kashi tura ma Aminu, ya turo min. In ya turo min, ni zan tura ma Aminu. San ya zama muna da evidence don gobe kan wani abu ya taso.
An tura ma?
Bai tura min ba, mun dai magana zai bani. Amma lahina ne wannan, wallahi lahina ne. To kaji, to sai gashi kuma Sangon ya hito ya yi waɗannan ɗumumuwa. To Sangon, matsayinmu na ƙungiya, matsayinmu na harkokin ƙungiya a jihar Sokoto da jihar Kano da Dede da Kaduna da Lagos da Minna, mun dakatashe ka dambe duk cikin waɗannan jihohi. Amma ka je gidan Ɓanɓarewa ka dambe ka, ba mu hana wannan ba. Mun yi maka haka ne domin muna son ka san darajar mu, mu ma mu san darajar ka.
Menene hikimar ɗaukar hukunci? Ya yi laifi tsakani ne da ƙungiya guda biyu, ko kuma kun yaɗa ta kai ku ga kun dakatar da shi sauran wurare gaba
Ai ba ƙungiya ya malaihi ba, ba Aminu Nasta ya malaihi ba, mu ya malaihi.
ɗaya.
Don lokacin farko da ya taso daga cikin mota ya ce je Katsina, mahin shi ya ce ta nasara. Ni shiga tsakani, ƙungiya ta shiga tsakani. Aminu ya rance da Allah bai dambe can, don in ya ce can zai sa a kama shi. Shi kuma ya anshi kuɗin Ɓanɓarewa 500,000, kuma ya anshi kuɗin Aminu 100,000. Ni settling wannan abin, muka taushe Aminu tun da Ɓanɓarewa ya ce ya ba da kuɗi, ya yi sanarwa, kuma rana guda ce zai dambe, a bashi ya ta yi mai damben nan. In ya ƙare dambe ranar Monday shi koma. Ya san da
Me a tsawon hukuncin na wata nawa ne ko kuma kawai illa sai babu time frame?
Ba mun yi mai hukunci ba ne na kwanaki da yawa, ba mun mai hukunci ba ne don ba mu sunai, ba mun mai hukunci ba ne don muna da gidan dambe. A'a, mun yi mai hukunci ne don abu biyu. Na ɗai, Shi san darajar mai gidan dambe, shi san unhwaninmu, sannan na biyu shi iya baki ne ga faɗin wata magana akan ɗaya daga cikin mu. Don mu ai matsayin uwaye ne muke.
Sosai.
Idan ya baro can yanzu ya tauna yanzu duk ɗan dambe, ina da ɗan dambe garin ga ya kai guda 80.
To akan wannan magana.
To idan
Ba ka ganin kamar hana ma mutum 'yanci albarkacin baki ne ya faɗi wanda dokar Najeriya ta ba shi dama?
Cewa mun kai abinda a doka cewa mun kai duk wanda an kawo laifi, ko mai gidan dambe, ko ɗan dambe, ko makaɗi, wanda an yi
Ya ɓata sunan mutane,
Kawo ƙara ga ƙungiya.
abu bai yi daidai ba, bai ji daɗi ba, to shi kawo ƙara
Ga ƙungiya.
Bai yi wannan ba.
Bai yi ba. Na farko ya taɓa muna taɓa ina magana shi da ya mata can Maraban Nyanya ya yi dambe bisa ga alƙawli da jidali da komi. Yaron nan kawai sai wani ya hito ɓamɓarewa ya ce ga wani ya bada kuɗi ya ce zai sake sati guda mai dambe 500. Na ce mai ƙarya kake, kai kanka ɓamɓarewa la ƙarya kake, ka aji maganar wani, wannan ba maganar ɗan kallo ba ce. Wanga da ya mai alƙawari, kai baka san wanda an kai da kai ba, kai baka san irin filin da ka yi kayan abin maka shi ba. Ni ne kake son kai ka samu dan yaron gaba naka ba ne, ba kai ka bashi kuɗi ba, don haka bashi. Wallahi yaron nan yayi kwana 3 kayan ya bar garin nan da jidali da komi. Sannan yana can kuma ya koma cirowa ya taho. Ka fahimce ni? To ya koma kuma ya koma dawa. To yanzu gashi shekaran jiya ya kankar ya ma kwasu kani ya tuwa tai, kuma ya ce bai koma dambe Katsina, ko mai gidan dambe Katsina ya ce amana tai, an yi maimi, an yi maimi, an yi maimi. So mun haɗi, ya sani, na sani, mun yi magana da shi. Akwai abin da ban so in faɗi.
Na haka.
Duk mu duka sai da ta kai yanzu haka tsakaninmu wallahi ba mu da jituwa. Mun dai riƙe ne saboda ba mu son a ce matsala ta taso, kuma duk sanadiyar sango. Ka fahimce ni? Shi ma ɓamɓarewa ya san duk tsakaninmu da shi akan duk wannan. Mun yadda mun ce da Ali Zuma da ɓamɓarewa kada wanda ya sai ɗan dambe, saboda su ranar Lahadi kawai suka dambe. Duk sun kaga ɗan dambe gidan kowane ne, su kira ɗan dambe, na sa maka damben kuɗi rana kaza.
Kana yi.
Kana yi, in yana yi sai ka kira mai gidan dambe. To doka ta yadda dole a baka shi ya ta yi.
Na'am.
Tunda su ba mu muna dambe a tanin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Mu duka shi su biyu ɗaya rana guda kawai suke. To dan me aka jin ciwon ba su wannan rana su dambe? So to wanda an ka ba haka, me dalili na koma ana wani sycophancy haka? To in shi mai gidan dambe ko shi yaron, yanzu bari in baka misali, ai akwai ɗan damben da duk wanda aka son kai da shi bai. Yanzu bari in baka misali da Bahagon Zayyanu. Duk mai gidan dambe Najeriya ya san wa Bahagon Zayyanu ko Garkuwan Kurma. Akwai yan damben da ka san komai za ka yi, ka yi manipulating ɗin su, in ba gaskiya bane ba za su ba.
Sosai.
So wani abu ɗan dambe na da laifi, wani abu kuma mu masu gidan dambe muke da laifi. So mun yi ma Sangon wannan dakatarsuwa ne, ba mun ɗauki long time ba, ba mun ce a'a, muna son shi fahimci abinda a girman da Allah ya bashi da ɗaukakar da Allah ya bashi. Kuma muna son shi gane cewa mu masu gidan dambe ba abin yasuwa ba ne.
Ba kuma kara zube kuka taya ba.
Idan Sangon ya zo ya bada haƙuri ko ya ɗauki wata hanya ta nuna cewa ya fahimci hukuncin ku kuma ya sadu da kan abin da kun kai.
Then we can forgive him.
Okay, babu.
Babu, we can forgive him. Ai unhwanin abu ka sani, kuma ku yan kallo ku sani. Kuma ya zama lesson ga duk wani mai buga dambe. Yanzu duk wanda ɓamɓarewa ka son Sangon ya yi dambe da ɗan gidan damben da a Sokoto bai. Duk wanda ɓamɓarewa ka son Sangon ya yi dambe da wanda a Katsina bai. Duk wanda ɓamɓarewa ka son Sangon ya yi dambe da ɗan damben da a garin Kano wanda a ƙarƙashin kwangila Aminu Ɗanliti bai. Haka Kaduna, haka na gama yana Kaduna, to ya ci sa'a saboda doka ta hito bayan yana can. Da ko gidan damben Kaduna da yanzu da a ce gobe na zai tuwa Kaduna, mai gidan damben Kaduna bai sai bai dambe gidan dambe. Amma yanzu tun da mun riga mun yi doka kuma yana can mun gan shi, to fine and good. Mun sa wannan doka, mun dakatar da shi saboda shi gane muhimmancin mu, kuma shi kai ne ya gane muhimmancin mu. Ba mun yi haka don cin zarafin kowa ba, mun yi haka ne domin gyara. Idan ba a gyara, abubuwa ba za su ta yi wa da ya kamata.
Idan Sangon zai ba ku haƙuri ko ya nemi sassauci ga hukuncin da kun kai muku a yahi mai, ya zai yi? Ga media zai fito ko kuma zai same ku ta ƙungiyar ku kamar yadda kun kace?
Komi ya yi, duk wanda wata iba yi is okay. In a media ya yi, mun ji mun gamsu, don kaga abin da ya faɗi jiya, ni na san sashi hankali ba rayuwa ba ta yi. Amma abin da sun kai da Ali Muhammad, Ali Muhammad contributor, kuma shi ma yana da wani abu cikin rai. Ka gani?
To shi na sa. Sannan abu na uku, wannan ga masu gidajen dambe ne mu ke da wannan wani namu ne. Muna mu'amala da 'yan dambe, muna mu'amala da uwayen 'yan dambe. Har yau ta kai ɗan Liti ya samu ɗan dambe kuɗi a Kano za a dambe. Ƙanin uban ɗan dambe nan ya kira shi ya ce kuɗin da ka sa sun yi kaɗan. Ba za mu yarda ɗan mu shi dambe a data amount. Kai kaga lalacewa mu ce. Mu muna ganin mu'amala da relationship da uwayensu ko da su shi zai sa mu raina kanmu. Wa ya ce dole sai an sa kuɗi a yi dambe?
Babu.
In yanzu mun ka ce da yau ba mu sake sa kuɗi a yi dambe, in ɗan dambe dambe mun shi bari. Da haka ake yi, su Mamman Ɗan Sai na haka suka yi, su Takalaya, su Jahoro haka suka yi, Su Horo, su Shagoma da haka suka yi.
Har su Horo ma.
Wurin su Garkuwan Cindo na da Bahagon 'Yan Sanda an ka fara. To amma ko su sai sun yi dambe 20, 30, ba koma wani gida aka sa kuɗi ba. Amma wannan lokaci ne ya yi na cigaban abin, na wayewa, so yara suna wahala, sun mai da abin sana'a yanzu. Za su yi aure, za su gina gidaje, za su samu sana'a yi. To mu kuma suna ƙoƙari, so encouragement ne ga wanda a rago, kaga shi ba a magana ce. Don yanzu ga gasa nan za mu sami naira miliyan 1. Mutum takwas kawai muke so. Ta yaya za mu ɗauki mutum? Babu ruwanmu da suna, ni babu ruwana da suna. Don in ka lura yanzu waɗanda 'yan damben mu na nan ba wasu itaccen 'yan dambe ba ne. Amma I bet you duk Najeriya babu inda aka dambe.
Babu.
Ko muna aza kuɗi, ko jiya mutum guda sai da ya ba da kyautar naira 100,000. An ba ku 50,000. Ɗan YouTube. Ya ba makaɗa 50,000. Da ɗan moyi. An ba Abdullahi 50,000. An ba Garkuwan Gurma 50,000. Ni Tambuwal mai gidan dambe an ban 100,000. So kaga at least kuma kullum suna aza kuɗi. Za ka ga yanzu akwai wani yaro ne ɗan gayi. In ka gane ka ga gayi ya zo ce min to shi ga observation ɗin shi. Me yasa kullum muna azama manyan dambe ba encourage yara? Ga naira 40,000. Ni ni ƙara 10,000, an ka haɗa 50,000 an ka samu yaran nan dambe. Sun kai dambe an ka ba kowa 5,000 5,000. So kaga Sokoto ana ba da kuɗi. Amma wai yanzu har ta kai wai uwayen 'yan dambe wai su ka determine wai nawa za mu samu ɗan dambe ya ba da kuɗi. To wannan laihinmu ne, minahicin mu ne, da iyayenmu ne, ba mu hana mu'amala ba. Yanzu Mama Bahago Ramadan an yi mai ajo. Sai ni ce shi man da Dogon Messi na fara. Ka je ka tambayi mahaifiya ta da aka yi abin da ni ɗauka mun kai tsaye ni bata icce ma ni ɗauka in buge shi da shi. Naira 500,000 mun kamata. Saboda na san ya samu kuɗi, kuɗin da mun ka tara mai ita mun kama. Har yanzu tana min addu'a akan haka. So kaga ni bani da wani relationship da ita bayan ya kamata a ce ɗanta ya taimake ta.
Bari mu dawo kan magana. Ba ka ganin ku kun ka buɗe musu ƙofar da ma sun ka rinƙa yi muku
To shi akurin
Ya yi bayani yayi.
Musan muna mu'amala, amma ka yi mu'amala wadda ta ƙwarai. Idan uwan mutum ko uban mutum ya ji daɗi zai kire ka yi maka godiya ga Kyautata ba, amma ta kai an ba su wata power har da kiran mu suke suna faɗa mana abin da za yi.
Gaskiya ne, gaskiya. Kamar ma da ni ji shi Nesta ɗin ya yi bayani, ba ma wai kanin uban Sangon ba, har da wani ɗan kallo ɗin still ya kira.
Yawwa, ni dama tambayar da nake son in ke ina so Yawwa, ni ina da wannan maganar dama.
Da Allah ba a yin dambe.
To ai kaga shi ɗan kallo dama, shi ɗan kallo ma babba na a gidan dambe.
Babba ne.
Yanzu in Sani German da ka ba da kuɗaɗen ga, in ya ce mini ba a dambe, wallahi ban gardama, ni ma na yarda da ba a yi. Ai ɗan kallo da mu da ƴan kallo bambancin mu da kai kawai shugabanci. Sai kun biya kuɗi ku shiga. Kujerar da aka zama kuɗi. Ai dambe ku ba da kuɗi. Ku ba makaɗa, ku ba wa, ku ba wa. To ai mu iyakan mu ma management.
To shi wannan wanda ya rantsa ba a dambe, shi gudunmuwa ne ya kama ku da mun makera da hana dambe.
Amir Makera, to kaga yanzu wannan tsakanin Aminu ne ni da shi da shi. Kai abokin Amir Makera ne, ba za ka sa baki na ba.
Aminu shi ya kama suna ne, ba ni ba ne. Cewa shi ya rantse da Allah damben nan ma ba a yi.
To.
So shi wace gudunmuwa ce ya ka baku da
A Amir Makera babba na a Gurmada.
Eh, kuɗi nawa ya kace ba za a yi dambe da zai hana dambe?
A wannan tsakanin ka ne da shi. Ni ban ma ce Amir ba, amma dai ni ina magana relationship ɗin da muke yi ya yi yawa. Muna mai da kanmu baya. Dambe ya karɓu. It's an institution, dambe institution ne. Wallahi babu wanda za a yi nan Najeriya arewa ba a yi dambe ba.
Dambe is respected, tana cikin best culture na Hausa.
Sosai.
Babu abin kunya daga ciki. Duk gidan sarki, last time da muka yi, wajen sarki 19 a zanne. Kuma wani MC ya faɗa mini duk program ɗin da an kai a Fishing Festival, wallahi babu wanda ya samu karɓuwa ya taru kamar dambe.
Kamar dambe, wannan gaskiya ne.
So dambe, it has become an institution
Tabbas.
Kano wannan sallah aka Aka yi mutane
da to ji wanga da aka yi a gidan sarki. Yanzu ga Garkuwan Cindo da Guntun gaban sarki.
Na'am, ya tarihi.
In ba dambe ba ka iya zuwa wurin sarki wanda ke.
Babu. Wallahi babu.
To kuma ba ga ya laifi ba. So ina son ku gane, yanzu in muna da matsala nan mun ka ta gidan sarki musulmi, za a saurari. In mun ka ɗauki matsala mu mun ka ta inda Sanata Alu Magatakarda Wamakko, za a yanzu gaji shekaran jiya na ma ji ciwo, an ce an yi buki ba a gayyace mu ba, amma kuma sai da an ka ce a yi dambe. So kaga is a culture yadda kowa is accepted, so mu ba wasa da ita. Yanzu abin da ya kamata kawai mu maishe ta advance, mu yi promoting ɗinta, mu samu talla, mu samu acceptance ta kai har Turai, ba mu komo muna dictating kanmu ga abin da bai kai kawo.
To, bari in dawo kan maganan nan da ka yi ta wadda ta damben kuɗi. Kun sha caccaka ga mutane cewa damben nan na kuɗi da kuke sa wata rana sai ya dawo ya yi bayan ɗinku, abin nan zai zama muku matsala. Yanzu kamar hasashen mutane ya fara zama gaskiya.
A'a, bai zama gaskiya ba. Abin da ya sani ne da bai zama gaskiya ba don ɗaukaka ce. Yanzu an ce an sa dambe Garkuwan Cindo da Ali Kanin Bello na miliyan 1. An buga minti 2 an haɗu, kowa an shi 500,000. It's an achievement. Ka san abin da wannan ke yi, wanda dukka wahala shi zai benefit. Sannan wanda a rago ba a sa shi zai yi tsaye shi ma ya dago ba. Yanzu ina wannan naka yaron nan na ɗan tagaye, ba ɗan tagaye ba.
Bahagon.
Shagon ba shi ba dai, wannan shagon al'ami wanda an canza musu suna.
Eh, Bahagon Bala.
Bala Yaro. Yanzu sanda ya taho garin ga, wane ne shi?
Ba kowa ne wallahi.
Su huɗu suke, su biyar cikin ɗaki. Amma da yaro ya fara improving, sai ga shi mun sai maiwa da ni da kai ta 90,000. Da ya riƙa ta ma gida ya don ya taya gwado ma mutane, bai taɓa yin irin ta ba.
Lalle sai dai.
Sai ga shi ya dawo ana bashi kuɗin abinci 5,000. Sai ga shi ya dawo, to ana sa mai kuɗi shi dambe. Ko ɗazu sai da ya ce in bashi kuɗi ga nan tai yanzu iri ne ka ba kuɗin mota. Amma na bashi saboda yana ƙoƙari.
Saboda shi na da zuciya.
Shi na da zuciya. So sa kuɗi ga dambe shine daidai.
Kuma taimako ne ba.
Kuma taimako ne. Yanzu yau damben da za a yi guda biyu na duk na kuɗi ne. Ba ku san halayen da yaran ga suke ciki ba. Duk wanda muka iya ɗauka yanzu jiya Garkuwan kuma wallahi yake bakin gate ya ce min shi bai da kuɗi, matsala gare shi, kaza kaza. Muna shiga sai gashi ɗaya Sani Jama ya ɗauki 50,000 ya bashi.
50 ya bashi.
Na ce to ka gani.
Kuma buge shi an kai.
To buge shi an kai.
Wallahi.
Kuma cewa ni in akwai wanda ya shege Gurmaɗa shi taho ga Ga Nawa Gini.
Kuma ya zo.
Ya yi to nace kai shege, nace to wani kuɗi.
Sosai.
Kuma Nawa Gini abin da an ka bashi ba a ba Nawa Gini shi ba.
Wallahi Nawa Gini bai samu abin da.
To ka gani, so ba da abu shi strength ne da ɗaukaka ka sa a baka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan shi ne. Sannan na huɗu, yana da kyau kar ku bari a yi dariya ku masu gidajen dambe. Mun san abin babu daɗi. Kowa ya san wanda muka operating kuma kowa ya san halin kowa. Amma yana da kyau wannan mu ƙara damƙa wannan zumuncin na tsakaninmu. Wallahi muna try. Kuma a history na dambe ba a taɓa kai level ɗin da aka kai yanzu ba.
Ba taɓa ba.
Mun yi ƙungiya har mun haɗu mun zauna, yau zaman nan namu ya yi wata 5. Amma dai har yanzu ba a ji kanmu ba. Constitution na nan muna rubuta, abin da kawai muke jira za mu fara tribune. Za mu ɗauki 'yan dambe in Sokoto za a fara, in Kano, in Kaduna, in ina. Manuwanmu shine duk mai gidan damben da an ka ɗauko dambe an haka mai, to zai samu miliyan 15 zuwa miliyan 10, 15. At least in hili kaka son ka ida cika ka sai za ka sai. In gida kake ginawa za ka yi, in wata sana'a kaka son kai za ka yi. Tara miliyan 10 ga dambe wallahi bai yiwa. To za mu taimaki junanmu. To duk garin da muka ɗauka, don ina ganin ma zamana na sakatare president filan gari na za a fara.
Ya ba kai ne chairman ba, ka tuna?
Eh, to chairman daban, to shugaban kasa.
Ai, ba ba ka chairman
An ƙare.
Eh.
ba.
Ai wagga ƙungiya ta shugabannin dambe.
Duk da kai ne life waya na ita wannan.
Eh, ƙungiya. Bari in maka bambancin abin da aka nuna.
To.
Ƙungiya ta masu gidajen dambe, Aminu Goje shine shugabanta.
Na'am.
Ɗan Liti shine mataimakinta. Ni ne sakatare ɗinta. Ni kuma shugaban ƙasa nake na Tribune gaba ɗaya na damben da muka yi na interstate.
Na'am. Kai ne president.
Ni ne president.
Kuma ni ne sakatare, ni ne ambassador. To kaga duk ba ka haɗa su da ni.
Kuma ga promotion company naka na Young Traditional Boxers Association.
To wannan dama ni ne chairman.
Kai ne president.
Sannan don haka in Allah ya so, duk garin da muka sauka, don mun ga yau yanzu aka kai sallah, kila za mu fara wannan damben kafin sallah ko kuma a bari immediately after sallah. Duk wanda muke cikin wannan ƙungiya, za mu zo gari ne mu kwana 3. Za mu zo da 'yan dambe, za mu haɗa dambe, za a zako ka za a interstate. Kuma abinda duk an ka tara an ka samu wannan na gidan dambe shi yadda. This is how ya kamata mu yi mu taimaki junanmu, ba mu dawo muna ta wannan shirme ba. So wannan shine dalilin mu na biyar. Sannan kowa ya sani, ran da aka fara azumi, ran nan muka buɗe market ta sai da ta sayan 'yan dambe. Ranar sallah ita ce ranar da kowa fara dambe. To akwai registration wanda muka ce a zo a biya. So far ina ganin masu gidan dambe uku kawai na biya. Daga Kaduna ta biya 100,000, ni na biya 100,000, Ɗan Liti ya biya 100,000. To bayan mu babu wanda ya biya. Don haka muna kira ga masu gidan dambe.
Ba ka ganin sirrin kuna za ka fallasa
It's good. Ai na yi ne da kowa jiya. Don yanzu kaga shekaran jiya da an ka taho, sadda mun ka yadda da Aminu ya shiga mota, mun yi magana da securities, shi je Maraban Nyanya shi kamo Sango. This is our position. Kungiya ta ɗauki kuɗi ta ce za ta bashi. Mu da yadda mu sai da muka yi magana da security cewa ya breach na contract. So ba za mu yadda ba ɗan wannan ɓamɓare ya yi outsmarting kuwa. Ranar Saturday ya shiga mota shi ta yi shi kamo shi. In yadda ya kamo shi, sai mu ga wanda ya kaca bai tawa. Ai contract kamar aure ce. Yanzu in ka ta ka matar ka in tana gidansu, ka shiga ka kama hannunta, wallahi ko mahaifinta bai ci ta.
Wallahi gaskiya.
To haka mu ma in ka ba ɗan dambe kuɗi, kun yi alƙawari ya saba, kana da every right kan yi da shi. Amma kuma aka ce a yi haƙuri, kuma aka bar shi ya yi wasan kuma ya dawo. So kaga duk fahimta ce. So waɗanga kuɗin da muka tara na rijista, kuma masu YouTube naira dubu nawa na an ka ce, amma na mance, kuma babu wanda ya rijista.
1,000 ne.
Nan 1,000, kamar ya 1,000. Nan Sakkwato ga kuku shidda, ni dai babu wanda ya rijista, amma ban san nan na Kaduna ba, ban san nan na Kano ba.
Yanzu kai da Za a rijista ba yanzu in
A'a, na.